Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce wa mutanen Najran, la'ab'asanna ilaikum rajulan aminan haqqa amin. Wannan magana tana cikin Bukhari da Muslim. Zan tura muku, in naɗa muku mutum amintacce, hakika amini ne. Kaga wannan yana mana nuni cewa shugaban ƙasa ko gwamna ko duk wani matsayi da kake ciki, idan za ka naɗa wa mutane wani,
Ko za ka naɗa minista, ko za ka naɗa kwamishina, ko za ka naɗa darakta, eh, na'am.
ko minista, kwamishina, director, ko famsek, to ka tabbatar cewa amintacce ne. Idan ba amintacce ba ne, ko ɗan cikinka ne, idan ka naɗa shi ka ɗaura shi kan jama'a, wallahi Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan cin amana. Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce, hadisin yana cikin Muslim, likulli ghadirin liwa yawmal qiyama yurfa'u lahu biqadri ghadrihi, ala wala ghadira a'zamu ghadran min amiri amma. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda yake maciyin amana yana da tuta da za a tada shi a ƙarƙashin ranar tashin kiyama. Tutar maciya amana, gwargwadon cin amanarsa, gwargwadon nisantar amanarsa, Allah zai azabtar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, ku ba da hankula, ba cin amana mafi girma kaman a naɗa mutum a wani matsayi, komai kankantarsa kenan, a naɗa shi a wani matsayi kuma ya ci amana. Menene cin amana? Rashin yin adalci, wawurar kuɗin jama'a, da kuma ƙarya da rubuta abubuwan da ba a yi su ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.